Ina ga a duniya idan akwai abin da kan ɗaga wa iyaye hankali, to bai wuce labarin ɓatan 'ya'yansu ba.
To irin wa'annan fargabar da zulumi ya hana ni bacci, ya hana ni cin abinci, ya hana ni sukuni. Mun wuni cikin baƙin ciki, haka ma mun kwana cikin baƙin ciki. To saboda haka gaskiya sace yara abu ne mai ciwo sosai, don har gwara a ce ɗanka mutuwa ya yi a gabanka ka je ka binne shi ya fi kwanciyar hankali.
Ku shigo cikin shirin zamantakewa na wannan makon domin duba wannan batun. A matsayinki na uwa ko a matsayinka na uba, anya akwai wani abin tashin hankali da ya wuce a ce an wayi gari da labarin ɓatan 'ya'yanku? Ina ga a duniya idan akwai abin da kan ɗaga wa iyaye hankali, to bai wuce labarin ɓatan 'ya'yansu ba. Ga dai wata uwa da za ta gaya mana irin tashin hankalin da ta shiga a lokacin da aka sace mata ɗa a wani lokaci a can baya.
To a gaskiya lokacin da aka sace sa mun shiga tashin hankali, na shiga baƙin ciki sosai. Na a lokacin da aka ɗauke shi gaskiya ba mu ci abinci ba kwata-kwata. Da ni da 'yan uwansa da sauran mutanen da muke tare da su. Na kwana na yi ni har bayan da aka gan shi ma baƙin cikin hakan da ta'ajibi da irin yanayin da mutum yake shiga isa gaskiya ban ci abinci a wannan lokaci ba. Ga kunci da baƙin ciki, don gaskiya har yanzu akwai wani yanayin abu da nake ji a zuciyata. Ko da tunawa ne an sace shi, ko kuma na ji labarin an sace wani ɗan, ko kuma ake magana akan sace ɗa, to akwai wani tabo da yake zuciyata sai ya taso min. Saboda sata ɗa tana da ɗaci, tana da baƙin ciki sosai. Mutum zai shiga fargaba da tunani wani hali ɗansa yake ciki, me za a yi da shi ko kuma me za a yi mishi, kashe shi za a yi ko wani abin aka yi mishi. To irin wa'annan fargabar da zulumi ya hana ni bacci, ya hana ni cin abinci, ya hana ni sukuni. Mun wuni cikin baƙin ciki, haka ma mun kwana cikin baƙin ciki. To saboda haka gaskiya sace yara abu ne mai ciwo sosai, don har gwara a ce ɗanka mutuwa ya yi a gabanka ka je ka binne shi ya fi kwanciyar hankali akan ka zo ka ga ka nemi ɗa ka wayi gari babu yaro, baka san waye ɗaukan maka shi ba.
A mafi yawan lokuta a yankunanmu a kuma gidajenmu za a ji iyaye na cewa yara, don Allah ku fita waje ku yi wasa, ku bar mu mu sha iska. Sukan faɗi hakan ne don tsabar yaƙinin da suke da shi cewa inda suke tura 'ya'yan baya tattare da wata barazana, amma fa a ganin su. An zo zamanin da kusan komai da yake kewaye da mu cike yake da barazana, don haka dole ne mu dinga yin taka tsantsan da zama masu kaffa-kaffa akan kowane irin al'amari. Bari ku ji labarin da uwar za ta bamu na yadda aka sace mata wannan yaran nata.
Mafi yawa ba yaranmu ba ne ko Hausa mu wanda muke tare su ba su suke ɗaukan yara ba. Wani yare ne daban ko kuma mu ci wani addini daban, su ne suka fi ɗiban mana yara. Dan ni wanda ya ɗauki Nawwar, ko in ce wacce ta ɗauke shi, ba musulma ba ce ba. Ta zo da dabara, ta saka hijabi, ta shiga irin ta musulmi, ta zo ta gan shi ta ce ta zo a kai shi gurin babar shi. Da haka ta ɗauke shi ta goya ta tafi da shi.
Ba so muke mu ɗora wa iyaye laifi ba, sai dai fa ku sani cewa akwai abubuwan da muke ganin su ƙanana, amma dole akwai buƙatar sai mun saka ido mun kuma yi sake yin taka tsantsan.
A irin halin da muka tsinci kanmu a yau, akwai buƙatar iyayenmu maza su sanya idanu akan gidansu gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Saboda fifikon da Allah ya tsakanin namiji shi ke da gida. Yayin da ka bari gida ya ƙwace maka, matsala ta faru. To za ka ga musamman mu da muke rayuwa a ƙasa Hausa a arewacin Najeriya, iyaye ba sa lura da 'ya'yan akan abin da ya dace. Za ka ga ana neman 'ya'ya a waje, wannan ya ɓata, wannan ya ɓata. In an tura yaro makarantar Islamiyya akwai buƙata a rinka bin shi a ɗauko shi. In an tura shi makarantar boko akwai buƙata a ɗauko shi. In an tura yaro wajen sana'a akwai buƙata a duba shi. To amma sai ya ƙyale shi. Kuma iyaye mata da yawa suna aiki a gida sai su ce da yara su fita. Yana da kyau a kiyaye wannan tsarin, mu duba sauran al'adu da wasu ke yi. Tsare yaro a gida da zama da shi a gida ana koya mai tarbiyya, kuma ana kauda duk irin ɓannan da take tasowa yanzu a cikin rayuwarmu.
Ita ma wannan uwar bata bar iyaye a haka ba, sai da ta sake gaya musu matakan da ya kamata su dinga ɗauka wajen kula da shige da ficen 'ya'yansu.
Shawarar da zan bayar shine mu kula, sannan kuma mu dage da addu'a sosai akan yaranmu. Mu koya musu addu'ar shiga da fita, da mu ma kanmu mu ringa nema musu tsari daga sharrin dukkan wani abin ƙi. Domin mutanen nan addu'a ita ce za ta yi mana katangar ƙarfe da su.
Wani abu da zan ƙara a nan shine mu dinga daurewa Ko da makaranta ce kuma ko akan layin da gidanmu yake makarantar take, to kada mu dinga tura 'ya'yanmu sakaka. Ya kasance a koyaushe akwai wanda zai raka su da kuma wanda zai je ya ɗauko su idan an tashi daga makaranta. Idan ma ba ka da wanda zaka tura, ke uwa da kusan koyaushe kike gida, ki daure ki saka hijabinki, ki fita ki kai 'ya'yanki wannan makarantar. Sannan kuma idan aka tashi ki sake saka hijabinki ki koma. Sannan ku dinga gaya wa malaman cewa kar su bari 'ya'yan nan su fito daga makaranta idan an tashi, in dai ba ku kuka je ɗaukar su ba, ko kuma wani amintacce da kuka nuna wa malaman cewa ga wanda muka amince cewa zai dinga zuwa yana ɗauko 'ya'yanmu ko yana kai su makaranta. Irin waɗannan matakan akalla za su rage wani abu, sannan za su taimaka matuƙa gaya wajen sanin shige da ficen 'ya'yanmu ba tare da an dinga samun kai a irin wannan ruguntsumi ba. Sai ku biyo mu a cikin shirin zamantakewa na wani makon, inda za mu sake duba wani sabon batun wanda ya shafi zamantakewar al'ummarmu.